Kai yanzu kana tunanin za a iya kada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don wannan tarkace rikicin na jam'iyyu, su ce su kada jam'iyyar APC a zaɓe 2027 da suka yi me ko da suke da me? Yanzu misali a Zamfara mutum nawa ne ke APC? Su waye ne ke gudanar da APC? Su waye ne ke gudanar da ADC? Su waye ne ke gudanar da NDC? Su waye ne SDP? Kai kamin magana 2023 cewa duk an taru wuri ɗaya, Gwamna Dauda Lawal ya ci zaɓe, ba haka ba ne. Karatun alƙaluman siyasa da siyasa, Alhaji, ba haka take ba. To wace jam'iyya za ka yi? Wanda ya bar jam'iyyar APC, ta wace jam'iyya zai na? Saboda duk jam'iyyun da akwai yanzu sun zama kamar ƙungiyoyi ne, kamar ƙungiyoyin taron al'umma. Saboda yanzu misali kace ka ta ADC, jam'iyyar ADC tana kotu har yanzu, baka tabbaci wane ne wani ɓangare ne. Jam'iyyar PDP a rabe take gida biyu, baka san wane ne ɓangare ba. To bale ita jam'iyyar SDP da ma shugabanta na da da yanzu duka suna kotu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa akan sha'anin watsa labarai, kuma tsohon ɗan jarida, ɗan siyasa mai noma, kuma ina kasuwanci. Ina ga rigima lokaci ina yi, amma ta samun yanci.
A Dingyadi, a kasancewar kana ɗaya daga cikin shugabanni za a ce na jam'iyyar APC a Najeriya baki ɗaya, wanda kila wani abu da ya shafi jam'iyyar za a ɗan neman ka ɗan ji ɗan labari ko ya yake. A kusan a hankali ya fara tashi, musamman ga wasu 'ya'yan jam'iyyar APC, na cewa duk da kusan makonni a da bayyana ko in ce da kammala a zaɓen fitar da gwani, amma har yanzu ba a wasu tikitin shaida cewa su ne 'yan takarkarin ba.
Eto, in ka duba duk jam'iyyun gaba ɗaya su 18 da suka gudanar da zaɓen share fage, babu jam'iyya ko ɗaya da ta fidda jadawali ko alƙaluma na bayanai na cewa ga wanda ya ci zaɓe ko ga wanda ya faɗi. Duk wasu takardu da kaga ana yaɗawa a social media ko a wasu wurare, to ƙarya ne, fake ne. Domin ita uwar jam'iyyar APC ta ƙasa har yanzu akwai abin da ake kira reconciliation, akwai abin da ake nuhi da dannar ƙirji na wasu waɗanda yake ala dole sai an ba su magana saboda sun yi fushi. Kuma ita jam'iyya kamar uwa ce da uba, da uwa da uba ba sa barin ko ba sa son 'ya'yansu su bar gida ko su yi fushi akan wannan. Amma kuskure ne, yanzu ba a riga aka kai ƙarshe ba, ba a riga aka ɗauki matakin da aka ɗauka ba, wani ɗan jam'iyya don yana ganin ya isa ko yana da gadara ya je kotu shi kai ƙara akan uwar jam'iyya ko ta jiha ko ta ƙasa. Kuskure ne mai yawa. Kuma ita jam'iyyar APC ta fito fili ta bayyana haka a taron da ta yi National Working Committee cewar babu ɗan jam'iyya wanda yake da ɗa'a ko bin tsarin jam'iyya da ba zai bari sai an kai ƙarshen duka hanyoyin da ake bi na sulhunta, na gyara, na tabbatar da adalci ga kowa, sai in ya ga ba a kai ƙarshe ba, sai ya ga in ba a yi mashi ba a ƙarshe sai ya je ya kai ƙara ko kuma ya ɗauki mataki. Amma doka ta kana ɗan jam'iyyar mu, musamman APC, ka shigar da ƙara kotu, ko kuma ka kai shugaban jam'iyya kotu, ko kuma ka kai shugaban jam'iyya na jiha kotu, ko kai gwamna kotu, ko kai 'yan kwamitin da suka zo gudanar da zaɓe kotu, kuskure ne. Don ni kaga yanzu a matsayina na ɗaya daga cikin wakilan da suka zo aikin zaɓe a jihar Zamfara, akwai wani wasu da suka kai ƙara kuma an bani sammaci, amma na gaya musu ni ba za a yi sammaci ba, domin a ƙa'ida ta discipline ta tarbiyya jam'iyya ta turo ni aiki da ni da sauran 'yan kwamitin mu bakwai. Jam'iyya take da haƙƙi a legal department ta turo ko lauya ko wani abu, amma tabbata ba za a ƙare da duk wani wanda ke ganin ya isa a jam'iyya shi kauce ma tsarin dokar jam'iyya ko tsarin da jam'iyya ta gindiya a kan zaɓe. Yanzu kaga shugaban ƙasa ai yana ganawa da duk mafiyan 'yan takarar gwamnoni a wasu jihohi da aka wa laifi ko suke ganin ba a yi musu daidai ba a zaɓen share fage. An yi haka a Nasarawa, an yi a Gombe, an yi a Ogun. Yanzu haka gobe zai yi da jihar Plateau da kuma jihar Bauchi. So ka ce ka fita jam'iyya don hushi, To wace jam'iyya za ka yi? Wanda ya bar jam'iyyar APC, to wace jam'iyya zai na? Saboda duk jam'iyyun da akwai yanzu sun zama kamar ƙungiyoyi ne, kamar ƙungiyoyin taron al'umma. Saboda yanzu misali kace ka ta ADC, jam'iyyar ADC tana kotu har yanzu, baka tabbaci wane ne wani ɓangare ne. Jam'iyyar PDP a rabe take gida biyu, baka san wane ne ɓangare ba. To bale ita jam'iyyar SDP da ma shugabanta na da da yanzu duka suna kotu. Wato akwai abubuwan da ya kamata a matsayin ka na ɗan jam'iyya ka fahimta. Shine farko abu shine tarbiyya, ɗa'a kenan. Na biyu biyayya. Na uku haƙuri. Akwai wanda kake ganin ya hika cancanta, akwai wanda kake ganin ya hika dacewa, akwai wanda ko a tafiya ta haɗa ku za ga mutuncin shi da sauransu. Idan dai ba almajiranci za ka yi ba, idan ba yawon roƙo za ka yi ba da bara, to ka tabbatar da cewar ko cewar aka yi abu, ka san shi zai iya kuma yana da abin nan. Sannan mukami, kamar yadda muka sani, Allah ke ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Komi nazarinka, komi tunaninka, komi iya maganarka, komi abin da zaka faɗa, sai lokacin ka yayi. Ni ina ganin ɗaukar matakin zuwa kotu ga kowane irin ɗan jam'iyya a yanzu saurin tagumbi ne. Domin me? Har yanzu jam'iyya bata hidda jadawalin alƙalumman suwaye aka tsayar ba, har yanzu bata kai ƙarshe ba. Idan ka ce kai ka kai kotu kuma ake ganin kai za a ba, koko idan kai ka ce kotu aka ce a sake dawowa, kaga in kana kotu ba za ka shiga wannan ba. So akwai wasu abubuwan da ya kamata a bi. Sannan ita APC tana da wani abu da ake kira mechanism na reconciliation. Akwai shugaban ƙasa, akwai shugaban jam'iyya na ƙasa, akwai Senate president, akwai speaker na House of Reps. So kaga duk waɗannan abubuwan dokoki na jam'iyya sun bayar. Kuma ko a zaɓe an ce akwai consensus, akwai primaries. Inda ake consensus shine idan akwai kyautatawa da tunani da yadda da aminci tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki, sai a zauna a ce wane ɗan buga ya hi ɗan inno dacewa. Idan muka tsayar da shi, mutane za su amfana, kuma idan ya je majalisa ko ya je ya zama wani mukami zai amfana. To in aka ce shine dole ne ɗan inno da sauran magoya ba su haƙura sai gaba. Idan ka ce kai baka yadda ba don an ki tsaye da kai yanzu, dole ala dole sai an bi menene menene. Ita jam'iyya tana da wannan ka'ida, akwai ka'idar da ake bi, kuma akwai kwamitin da aka turo na sauraren korafi, ya zo ya zauna kwana 3. Ka ba shi korafi ko baka ba shi ba, sai ka haƙura. Idan bai yi ba, sai ka kai korafinka headquarter jam'iyya, ofishin national organizing secretary ko kuma ofishin national legal advisor ko gaba ɗaya ofishin national chairman. Kusan kullum muna nan office national chairman.
So, akwai wasu waɗanda ke yaɗa jita-jita cewa dukkanin wanda ya kai jam'iyyar APC kotu, da ƙarshe kora ta za ta yi.
A'a, ba kora ba, za a ladabtar da shi. Ana iya kora ta, ana iya dakatar da shi ga jam'iyya, ana iya ma cizon kunnensa. Duk doka ce. Idan ka wato ita jam'iyyar APC abin da ba ta so shine rashin da'a, rashin ladabi da rashin haƙuri da kuma gadara da tuzarci. Waɗannan abubuwan jam'iyyar APC ba ta son sa, ba ta son su. In ka dibe da jam'iyyar PDP ta watse, in ka dibe da ita ma ADC yanzu da NDC da sauransu suke ciki, kaga akwai waɗannan abubuwa. Ka dubi irin yadda tsohon gwamnan Kano Rabiu Kwankwaso yana cikin ADC, da shi da Peter Obi suka yi tawaye, suka je NDC. To kuma NDC ma ga suna cikin wannan.
Wasu na ganin cewa APC tana cikin matsala a ƙasar ga musamman ganin cewa wasu na ganin cewa jam'iyyar ADC irin ta taso da ƙarhinta, to kamar za ta yi makila Tinubu kwab ɗaya. Ba ku jin ɗar?
Kai yanzu kana tunanin za a iya kada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don wannan tarkace rikicin na jam'iyyu, su ce su kada jam'iyyar APC a zaɓe 2027 da suka yi me ko da suke da me? Yanzu misali a Zamfara mutum nawa ne ke APC? Su waye ne ke gudanar da APC? Su waye ne ke gudanar da ADC? Su waye ne ke gudanar da NDC? Su waye ne SDP? Kai kamin magana 2023 cewa duk an taru wuri ɗaya, gwamna Dauda Lawal ya ci zaɓe, ba haka ba ne. Karatun alƙaluman siyasa da siyasa, alaji, ba haka take ba. Sannan duk wanda ke tunanin wai don yana APC zai hita ya koma ɗayan wata jam'iyya domin wannan jam'iyyar ta tsaye da shi takara ya dawo ya dibi tsarin Electoral Act. Ba ka shiga takara har kai takara ka koma ya taka shiga wata jam'iyya ka koma takara tsarin Electoral Act, babu. Sannan bai yiwa kana da dual registration na jam'iyya har guda biyu sannan ka ce kuma kai ɗan jam'iyya kake. Akwai wasu 'yan takarar da ke da dual, tun wurin screening an gwada musu, an faɗa musu, kuma sun sani. Sannan akwai waɗansu 'yan takara ɗaukar nauyin su aka yi, ba su da kuɗaɗen da za su iya tsaya ko ka tsaye su takara su je su nemi jama'a. Sannan akwai wasu 'yan takarar da takardunsu ba daidai suke ba.
Ma'ana kenan suna da wani illa a cikin takardunsu, ko sun taɓa fuskantar wani hukunci na zama gidan yari, wanda ko kila sun saci akuya ko kuma sun saci bera, sun saci agwagwa ko wani abu, an taɓa ɗaure su wata 2 ko wata 3 a gidan yari. Abin da nake son mutane su fahimta shine tsarin adalci na sasantawa, tsarin adalci na ba kowa dama ya kawo korafinsa a kula da shi, shine tsarin da APC ta gino a kan shi. So in ka ɗauka wannan baka da shi ba, kai sauri ka je kotu don kana ganin kana da kuɗaɗe ko ka iya surutu ko ka iya magana da sauransu, to kuskure kai, domin baka zuwa tsakar kasuwa ka kwance ma uwarka zane, sannan ka dawo gida ka ce kuma uwarka ta kuma baka kallon uwarka ka ce kuturwa ce kazama, sannan ka dawo daga baya ka ce za ka gyara. Don haka ana ɗaukar takara a matsayin kamar cinikin neman karuwar ƙauye, wanda in wannan ya ƙare wannan ya zo. A'a, ba hakan nan ba ne. Takara ana tsaye da mutanen da ake ganin sun cancanta a tahiya ta siyasa. Kuma ni abin da mutane ba su gane ba shine, duk yadda kake ganin kai ka cancanta ko lokaci, to in Allah bai yi wannan lokaci ba, kamar talaka ne, a lokacin da Allah ya so kashi ya yi albarka ya yi tsada, shi kuma sai a zo mai ciwon zawo, to kaga bai da wani riba da zai samu.